Kada ka manta da na subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora na kokowa da zafin su. Kada a barka a baya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Malam Shafi'i, ga saƙo nan daga shugaban wannan kokuwa wadda za a yi, shine Bala Haruna. Saƙo na farko wanda ya yi kira gare shi bisa zuwa ga 'yan ƙasa na ƙasashen waje da waɗanda a cikin Nijar masu sauraron kokuwa. Saƙo na farko wanda Bala Haruna ya ce a gaya musu, wannan kokowa da ya ɗauko bai ɗauko ta da sunan cewa kofi ne za a yi ba da sunan ƙasa da ƙasa. Wannan kokowa da za a haɗa, an ɗauko ta da sunan cewa 'yan kokowa na Nijar da na Senegal su haɗa kansu cikin tahiya ta haraka kokowa, saboda a cikin Afirka da an ce Senegal sai Nijar. To dalilin haka aka yo sanye shi wancan Umaru Gwam, abokin Bala Haruna, shi ne ya ba da ƙarfin gwiwa cewa Bala Haruna wannan kokuwa ya ba shi 'yan kokuwa guda huɗu shi je shi yi sanye kwamba a gani Nijar da Senegal yaya ne kwambar za ta haɗa musu haɗin gwiwa na 'yan ƙasa guda biyu. Idan kokowa ta ka armashi, 'yan ƙasa sun yi murna da ita, ya ce za a ci gaba da yin ta har abada saboda haɗin kai na cigaban kokowa. Idan kokowa ta zo wannan da za a yi, 'yan kallo na cikin ƙasar Nijar da mahukunta idan ba su ba ta haɗin kai ba ta kawo danƙon zumunci, to shi kenan sai a ɗauki hanya ta a bar ta sam. Amma in ta kawo ci gaba ba rabuwar kanu ba, to za a ci gaba da yin ta a nan cikin Nijar da kuma can Senegal. Shi yasa waɗanda ke tambaya masu tunanin cewa kama Abdullahi Hamidun nan sun ga ya zo, wasu na ta tambaya da cewa kamar waɗanda ke tambaya cewa wai Abdullahi Hamidu ya zo Nijar za shi buga ma kokowa ko Senegal. A halin yanzu dai ba Nijar ta kawo shi ba, Senegal ta kawo shi. Kuma sannan da Senegal ta kawo shi, ita kokowan nan ba kira na an kai ba an ka ce an taho a yi ta sai da yawo ko wani kofi da sunan Senegal da Nijar. A'a, kamar mutum ne ka ɗauko hayan mutum shi zaka shi maka aiki ka biya shi. Ku sa ga kanku kowace kwamba miliyan 1 ta kama. Kowace kwamba miliyan 1 ta kama. Kuma a halin yanzu kokowan nan an ɗauko ta ba da a zaka a ce a tozarta wani ba, ba da a zaka a ce a ga ƙaryar wani na an kayo ta ba. A'a, shi wanda ya ɗauko kokon nan ya ɗauko ta saboda me? Shi samu abin da zai samu cikin na riba ko faɗuwa, ko kuma a samu ci gaba cikin kokowa har a yi tunanin gobe a koma yin wata. Amma dai ya ce a shaida muku cewa ita wannan kokowa da ya ɗauko bai ɗauko ta da sunan da a zaka a ce mutuncin ƙasa ba ko a ci zarafin wani. An ɗauko ta bisa ka zaka kai aiki, inda riba in ƙara, in babu riba in bari. To dalilin haka akwai waɗanda ke tunanin cewa kokowan nan an ɗauko ta na saboda a zaka a kada Isaka Isaka ciki, haka wasu ga waɗi. To sannan na shi ko wanda ya ɗauko kokowa ya ce duk wanda ya aza cewa don haka nan an ka ɗauko kokowa nan da a kada Isaka Isaka cikinta ko a ci mutunci ne, ya ce ga Allah nan ya bar wanda duk ya faɗi haka da Allah. Shi kuma 'yan kallo sun ka ce in dai an ɗauko ta da nufa haka da a cikin mutuncin Isaka, su ma 'yan kallo sun ka ce sun bar wanda sun ka ɗauko ta da Allah.
Kenan kokowa ce wadda haƙiƙa an ɗauko ta da sunan 'yan ƙasa su zaka su more ma idanunsu, in akwai riba a ƙara, in babu riba a bari. Kuma baƙin cikin da za a yi, ko da wani abu ya zo na akasi na rashin samun nasara, ba a ce a jehe baƙo ba, ba a ce a zage baƙo ba. An ce lalle jiki na ga mutuwa, babu kuwa babu tasa hannuwa, shi an gane an yi baƙin ciki. Amma in wanda sun ka zo baƙunci har an ka musguna musu, ana jihonsu, an ka musu wani abu, to suna za su zuwa su ba da labarin cewa lalle Nijar ana faɗin kokowa amma ba su san tsarin kokowa ba. Kamar yadda kuka ga Senegal yanzu, gashi nan Umaru Ngom, kwanakin baya, wata wanda ya wuce da zashe kwamba, an kai jira nai, an kai jira nai har lokacin da ya kamata a fara kwamba ya wuce bai zo ba. Da aka zo mi ya abku, sai aka ce mishi yanzu ya ɓato lokaci, kuma ya ce sai sun yayi rawa da shi da ekibki ne, kuma rawan nan da zai yi duka ya yi ta cikin lokaci ba nashi ba. Sai aka ce yanzu dole sai da an ka yi zama nan take da tsaye, ba a koyi zamana ba, an ka ce cikin kwantiki ne sai an ya yarda a hidda miliyan 5 cikin wanga lokaci da ya ɓato, sa'an nan za a ba shi izinin shi ya rawa kafin a cimma kwambar da za a yi. To ita ce ya kamata a sa ga kai 'yan Nijar su san abin da aka kokowa, mi aka ce ma kokowa. Rawan nan ya an yi ta da waɗancan eke wanda za a yi, su ma sun yi tasu rawa, duk a yi a gama, guda za a ba nasara. Kenan kuma sai a wace babu mai jihar wani. To shine aka ce masu firte. Kuma 'yan kallo duka inda suke na duniya, ba kokowa ɗaya ba. Na ga inda nasaru na can cikin tele suna kokowa, masu kallo kowane sai ya ce ga irin nashi, kowane sai ya ce ga irin nashi. Nasarun na can cikin tele, ko cinkan su ba, ko cinkan mutane ba su, amma ana nan ana ta faɗa tsakaninsu. To saboda haka 'yan kallo su ne ke kawo wa wani rabuwar kanu, ba 'yan kokowa ba. 'Yan kokowa duk inda suke kanunsu guda ne. Saboda haka jama'a, ku sa ga shugabanni daga kashin kuɗinsu, babu gwamnatin daga zuba miliyan 200, miliyan 250 hice a tahi kanun 'yan ƙasa shi rabu ba don su gamu ba. Babu gwamnatin daga ya haka nan. To duk sadda kun ga gwamnati ya zuba kuɗi a yi kokowa ta gargajiya ta takobi, to ya yi ta bisa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ya yi ta bisa a riƙe giya ta musulunci gudata, kar a rarraba. To a riƙe giya ta wasanni ɗaita, kar a rarraba. Saboda haka in kun ga kawa wa afariqu bi hablil abasi, aiki ya lalace. To saboda haka jama'a, ku saurari wannan, ku yi aiki da ita don Allah, ku yi mabaƙin ga abin da za su gane ya lalle sun zaka Nijar. Kuma 'yan kokowa ma masu shirin kokowa, na zo na iske inda aka yi masu fala-fala can wurin otal kenan. Na ga an yi musu fala guda, sun ka ce sai dai dubul, a sai dai dubul, fala biyu za a yi wuri ɗai. To saboda haka duk mai cin fala biyu wuri ɗai, to wallahi tunkara ta sai da magani na gaske, sai da rashin tsoro, kuma da sanin wurin da za ka shirin kamawa. To Ubangiji Allah shi taimaki wannan mutane namu a ce sun samu nasara, saboda gobe a ji daɗin yinta. To Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum jama'an Nijar masu sauraron mu. Sannan ita wannan kokowa, duk wanda kaga Allah ya sa ya ɗauko abokin kokowa ta yi, to kokowan nan a yi ta daidai wa da halinta ya basuwa. Kowa gwargwadon wa da Allah ya yi mai mu'ujiza da hazaƙa cikin tahiya, haka nan na za shirin wannan kokowa. Kuma sannan masu tunanin cewa shi Abdullahi Hamidun nan ya zo da sunan Senegal Kuma ana cewa ɗan Nijar na, to ita kokowar Nijar akwai wata doka gare ta. Kokowar Nijar, duk wanda ya zaka ya buga kokowa ta ƙasa a cikin Nijar, har aka yi mai nasulante a cikin Nijar, to su duk sadda aka tashi wata kokowa ta sai da yawo, babu shakka da sunan Nijar za a shirin buga ta. Sannan ita kuma kokowa a ce mutum ɗan Nijar na ko ba ɗan Nijar ba ne, sai in ya yi shamfena cikin ƙasa, ya yi shamfena cikin ƙasa, jama'a ta shaida, ƙasa ta shaida an ka gani, sa'an nan za a tabbata a ce wanga lalle ɗan Nijar na, tun da an yi mai takardu da sunan Nijar. Radda duk za a wani karan batta tsakanin Nijar da wannan ƙasa, ran nan za a ganewa a san inda ya tunkara, ko kuma in mutum ya ce uwa ta hajiya ta jirgi zakkuwa shi kai. To sa'an nan na za a tabbacin cewa lalle wanga namu na koko ba namu na ba. Kenan saboda haka yadda kuka ganin Najeriya tana taimako da 'yan kokowa na ƙasashen na ƙasar Najeriya su zaka su yi kokowa da sunan Nijar ta takobi, in lokacin sai da yawo yayi kuma su buga da sunan Nijar. To haka na aka nuhi da kundi na Nijar, matuƙa haka zaka an kai ma takarda kazan ɗan ƙasarta, to ba ka da halin ka koma buga ma wata ƙasa kokowa in ba ƙasar Nijar ba. Saboda haka jama'a, duk wani tunani da mutane ga yi su aje, inda duk lokaci ya kai babu shakka na ɗan kama na da zahe bika gujiya ya zo ya ce ya ɗoba ya hambuɗa ya ce ga farilla, sa'an nan ya sa damƙi guda ga ƙasa ya ce wanga tammaha to ko tsammani. To saboda haka ita abu duka na duniya komi shina da ƙarshe, kuma komi duk abin da adda farko sai an ga ƙarshe ne. To Allah ka ba mu iko. Daga na kuma mai da la'ilu ko gubce buza nake tura muku wannan saƙo daga waɗanda an ma'abuta wannan kokowa da za a yi a ranar gobe Juma'a. Kuma kokowar nan da za a yi, kokowar nan da za a yi, za a yi ta cikin lokaci, kuma lokacin da za a ɗiba za a yi ta dukka kokowa minti biyar biyar za a yi ta. Kuma liti Afirka za a yi, ba liti Nijar ba. Liti Afirka wanda ya dafa da hannuwa baya yayyabanci alar shi bai faɗi ba sai in an kai ɗuwar yanai zamne. Sa'an nan wanda ya yi gwiwa biyu a cikin liti Afirka bai faɗi ba sai in ya dafa hannu guda ga ƙasa. Sa'an nan in ka dafa gwiwa guda da hannu biyu dahe, ita ma ka sha ƙasa sai dai can tahiye mana. Sa'an nan kuma in ka yi gwiwa hannu da gwiwa ƙafa baka faɗi ba sai in ka dafa hannu na uku, shine aka ce ma tura abi. To wannan kokowa da ita za a yi, kuma akwai abartisima, duk wanda ba shi kokowa sai an ɗibga mai abartisima. To saboda haka inda duk kun ka sa wagga ga kai, to iyakacin ku kallo. Kuma an ce duk irin maganin da mutum zai zakkuwa shi zo ba cikin hili, yan kallo ku bar shi shi ya abi ne. Duk wanda ya iya rikitowa kaya ne shi rikito dai ga wurin da aka so a ga tsira. Kuma duk wanda kokowa ta zakan ma mutum, ku gama kanku ku san 'yan ƙasa guda kuke, ku kama ma 'yan kokowa ku na ƙasa su huɗu sifirte da cewa in sun yi abin kuwa a yi kuwa, in abin baƙin ciki ya zaka kuma a yi shi, a yi shi, kar a nuna farin ciki cikin haka nan, saboda duk wanda ga buga kokowa da sunan Nijar ɗan Nijar na. Allah ya sa mu gane, kuma Allah shi ba mu iko a yi haka nan. Salamu alaikum. Haka aka so duk ɗan ƙasa mai son ƙasa, haka aka san shi ma ƙasa fata alheri. Duk abin da zai zama alheri, ba wai wagga kokowar da za a yi ba, dukkan kokowar da aka shiryawa cikin ƙasar ga ya kamata a ɗauke ta bisa ga an yi ta don haɗin kai, ba da a yi ta rigima ba. Ganin ni yi ba loha shi haraka inda ta isfarta balo ga ta can nasaru a can mutanen mu ba su san samata su ba yau, ba su san su ba gobe. Wata ran balo ta akai in gaya maka Kowane ya yi ma ɗan ɓangaren da shika so suna. Ko da ka jima, in gaya maka, faɗa ya surmuƙe tsakanin banci da banci. Balo ta surmuƙe, faɗa surmuƙe. Wai an ka tambaye su, wai wani hice wace ta sunayen ma abin gashin nan da suka sifirte, kowa daban-daban, kowa ya ce na shi. Kuma waɗancan nan, in gaya maka, duk an ka dare ma wani baki, kuma waɗancan nasaru ba su da ma labarin wanda an kai. Haba jama'a, ina dalili? Mutum saboda Allah, ko dai an ce mutum yau ko jaki da an ɗauke da kaya bai sa abin da bisa bai ne ba, ba a ca mutum Allah shiyo mutum da hankali. Kadibiyo da Allah ya ba mutum hankalin da bai ba kowace dabba ba. Rayuwa guda ta, amma hankali ba ɗaya na ba. Jama'a, mutane su bar wasa da halittar da Allah ya yi ma mutum, ba banza ta ba. Sannan duk wanda ga tunanin cewa ko kowanne akwai wata manufa gare ta in ban da manufa ta a haɗa kan kokowar Senegal da ta Niger, to shi ne waɗanda sun ka ɗauko ta sun ka ce to su sa Allah gaba. Kuma kokowan nan, ku sani, ba gamawa na za a yi ba, zaɓe na za a shirin yi, wanda duka ya ɗauko abokin kokowa ta kwamba guda ta za a yi. Abinda an ka shiryo da su, su duka 'yan kokowa da na Nijar da na Senegal, kowannen su kwamba ɗaya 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 na za shi, kuma kwamban nan ta kama kowane jika 500 500 gare. Kenan don haka duk wanda Allah ya sa hannun ɗaukowa ya ɗauko abokin kokowa, da shi za ka yi. In ka ci riba takata, in ka sha kayi takata. Kenan kar a yi kuka da wani, kar a zo a sama mutane wani abu ga kai a ce koko ga an ɗauko ta da a yi kaza. Duk wanda ya yi haka shi ya aza fanda son ƙarya, ba waɗanda sun ka ɗauko kokowa ba. Saboda haka jama'a, an ka ce to a yi kira gare ku, abin da za ku yi kallo, amma magana a yi ta tunanin cewa kokowan nan ga abin da an manufarta, wallahi ƙarya na. Duk wanda ya aza ta ba manufar haɗin kai ba, to ya yi ma waɗanda sun ka ɗauko ta ƙarya, kuma shi kuma haƙin ƙarya ko ina na shike za a game da ranar da za a hidda shi. Saboda haka 'yan kallo masu sauraron mu, ku yi ta tunanin wanga abu yadda kuka ga 'yan Senegal da sabko wasu cikin jirgi sun ka tambaya, sun ka ce ina na likitar da Tasi'u Sani hike, suka ce kar a kai su masabki har a kai su su zo su gan shi, saboda sun ji an ce za a tahiya da shi Faransa. To saboda wannan haɗin kai da kokowa ke kawowa, shi yasa shugabanni na ƙasa sun ka ƙarfafa ma kokowa ƙarhi cikin Nijar don a yi haka nan. Duk wanda ya kawo ma kokowa cikin Nijar fa afariƙu, ya kawo ma fa afariƙu, to 'yan ƙasa ba su yahe mai ba. Wanda ya kawo ma kokowa wa atasimu bi hablillahi jami'an fala tafarraqu, su kuma 'yan ƙasa sun yi maraba da shi kuma suna saka mai da alheri. Saboda haka ake kira da cewa ga abin da aka nuhi da wagga kokowa.